Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan al'umma ba su manta ba, idan al'umma ba su manta ba, a cikin waɗannan satuttukan da suka wuce kusan mun yi maganganu sosai kan ginin asibiti da muke yi, kuma mun ce mun fara ginin da ba ma so mu tsaya. Abin da zai baku sha'awa shine Allah Ubangiji ya cika mana alkawarinmu na mu fara gini ba za mu tsaya ba. Ina ganin sai jiya aka tsaya. Malam, haka ne? Ina ganin yau wata guda da 'yan kai muna ta gini, ana ta aikace aikace a asibiti. Ina ganin jiya ne kawai aka tsaya. To kuma shi ma ba haka muka so ba. Abin da muka so shine a yi ta ginin, ba za mu tsaya ba har mu karasa. Ina fata an fahimta. Alhaji Ladan ya faɗa mana cewar ni fa wannan kuɗin ba ban cika so kuna sa a ciki ba, za ku kai ni waje, ina so a sa kuɗi cikin akawuntin. Ya isa haka, ya isa. To ga wani zai sa, za ka sa wani, shi guda biyu yake yi, ya sa a nan kuma sai ya sa akawuntin na bana so. Wato Allah tare da ni, ya isa. Ba za a gane me nake nihi ba ne. Ya isa. Wani yanzu ya sa 200 nan, ka san me zai gani? Ya biya kuɗin me gini. Ba shi muke magana ba. Gaskiya zan ba da shawara da Allah, inda hali wani ya je asibitin nan a cikinku, ya je ya duba ya ga irin yanayin da asibiti yake ciki. Na san da yawa ba wanda ya je. A je asibitin a gani, domin ka je asibitin ka je, abinda za ka fara tambayar kanka, wai mai ma ya rage? In ka je asibitin kuma za ka yi alfahari da cewar kai kana daga cikin wanda kuka ba da gudunmawa aka gina wannan gurin. Maganar da muke faɗa yanzu, babu wani tiles da muke so mu yi a cikin asibitin da ba a gama shi. An gama tiles sama da ƙasa gaba ɗaya. Mun gama POP gaba ɗayansa, an gama ƙofofi gaba ɗaya, an sa wunduna gaba ɗaya, sai dai wasu faffashi, wannan ba matsala bane, za a gyara daga baya. Kan nan har mun yi screening na bango na wasu na koridojin masallaci na asibitin gaba ɗaya. Kan nan mun sa kayan toilet gaba ɗaya. An yi nisa ko? An sa kayan toilet. Wani bawan Allah ya yi mana yunkuri, ya ta kawo kuɗi, an sa kayan toilet. Waɗanda za a sa musu hita an sanya, waɗanda ba za a sa ba kuma an bar su a haka. Amma dai yanzu a cikin toilet guda 18, ina ganin babu wanda kayansa ba a ƙasa yake ba, duk an gama. So idan kun kalla, an kai wata gaba na aiki wanda abin da yanzu muke bukata yana da yawa. Kuma na farko, ko shekaran jiya wancan da su Alhaji Ladan suka zo, abin da muka duba shine akwai staircase, muna so mu yi mai a yi matattakala a staircase. Kan nan kuma Alhaji Ladan ya ci bashi kusan na miliyan 3 na ta farin ciki. Haka ce mala ko ni da kai na ce yanzu Alhaji Ladan na fara jin daɗi tun da har an fara biyo shi mai bashi. Saboda duk wanda yake da awawaka yake aiki na al'umma, wai ya ce na aiki al'umma ba a biyo shi mai bashi, sai in ce bai shirya ba. Amma tun da an fara biyo shi bashi, ne ce to Alhaji Ladan da gaske yake, yanzu ya tashi. To an biyo shi bashi, kaga wannan bashin mu za mu biya. A dai biya cikin bashin hadda wanda yake aikin gurin, shine ma injiniyan gurin, wasu kayan shi yake ka Allah saka maza alheri. Ba so ɗaya ba so biyu, wani lokacin shi yake kawowa da kansa, in ya so a hankali sai a samu a maida masa. To wannan dai kenan. To akwai matattakala da za a ƙarasa ta. Kan nan akwai kuma ayyuka wanda dama za a yi ta yi cikin za mai gyara. Kan nan tiyata room ɗin, wajen gyare-gyare an yi kuskure, mun je mun sa masa tiles, to kuma an nuna ba a buƙatar tiles a gurin. Abin da ake buƙata a tiyata room na zamani, a kore abin da suke kira sheet vinyl suke kiransa, Shi ake sawa, za a liƙa shi electronically, zai zama cewar babu wani gap tsakanin nan da nan ta inda ƙazanta ba za ta iya mai shiga ba. Wannan dai shi suka ce shi ake sawa a bangon da kuma sauransu. Da haka mun yi aiki, za kuma mu ƙara ɓaɓɓake shi domin ya zama an yi shi to standard ɗin da ake yi. Aikin saura ya kusa ya zo, an ce in aiki ya zo, in aski ya zo bakin goshi ya mai ya fi zafi. To gaskiya an zo da aiki, amma yanzu ne lokaci ne da za mu rufe ido mu kawo. Akwai ayyuka dama, babu AC, babu electrical, ba a sa wuta ba. Kun san shi ma ba ƙaramin aiki ba ne nan gurin. An gane me nake nufi? Babu fankoki, ba AC. Da akwai wani bawan Allah da aka ce yana ƙoƙarin zai kawo mana ne kuɗaɗen AC AC din, haka aka ce da ni, ko haka ne oho. Yana ta ana ta addu'a dai Allah ya sa ya iya yi. Muna buƙatar AC AC din na gurin gaba ɗaya da kuma abubuwa sosai. Kan nan screening din ciki gaba ɗaya, ina fata an fahimta, ɗakunan ciki kaf, don screening din ba cikin ɗakunan aka yi ba. Akwai ɗakunan da wayanda kamar laboratory za ku tarar da shi da laboratory na gurin da kuma pharmacy, shi an yi masa da kuke kira tiles har bai har bango gaba ke ɗaya. In ka je gurin ba za ka ba wani aikin da ya rage a gurin sai sanya wayannan abubuwa. Amma akwai musamman shi tiyata ɗin, idan akwai wanda zai mana ƙoƙari ya ce shi ya ɗauki nauyin zai gina tiyata ɗin ma kawai, an gane mai, yes, ya ce shi tiyata zai yi, ya zo a haɗa shi da expert a gyara nan, a yi can gurin, a sa wa'annan abin nan ɗin. Kuma abin mamaki, shi sheet vinyl ɗin wance ya ma fi tiles ɗin araha. Kaga muna so a yi shi ya zama an gina shi. Sauran kuma kayan aiki wani abu ne mai zaman kansa wanda mun san kwaɗayi ma na wasu zai kawo su. Amma yanzu duk kucin da ake aiki kan sai an yi da gaske. Kuma kada kowa ya manta, waƙafi ne lillahi ta'ala. Ku gane, ba mai cin ribar asibitin nan. An gane? Abinda duk asibitin ya samar zai ƙara koma cikin mai Da'awa da kuma al'umma ne.
da'awa.
Allah Ubangiji ya mana jagoranci. To kamar yadda muka riga muka sha faɗa, idan muka zo irin wannan gabar mukan zauna mu ce to a ƙara yin yunƙuri yadda dai aka saba yunƙurin nan, mu gani nawa za mu iya tarawa domin a ci gaba da me da aiki. Mu yi yau shekarar mu 13 muna gini. Goma sha nawa? Uku. Mun kai wannan level ɗin da a ce mun gaji da an watse, amma ba a gaji ba, ana ta yi. An gane? Ana ta yi. Yau da gobe masu surutu suna surutu, har wanda ya ba da 200 yana cewa kullum yaushe za a gama gidan. Alhaji Ladan ya kawo ƙararsa guri na, na ce a maida masa kuɗi 200nsa, har yanzu ba a san inda yake ba. Ko ya karɓa? Eh? To da Allah. Amma ya yi shuru ko? Yauwa, tun da aka ce zo karɓi 200nsa bai ƙara magana ba. Na kuma faɗa muku wata magana. Akwai bawan Allah, kullum naka maimaita maganar nan ko ina. Akwai bawan Allah da tun da aka fara abin da yake ba da 100,000 duk wata, har yau bai fasa ba. For 13 years. Ya yi alkawarin duk wata zai ba da 100,000, har yanzu bai daina ba.
Allah ya saka mishi.
Ni ina fatan in yi koyi da shi, gaskiya ba zan ɓoye muku ba. Har yau. Kan nan kuma akwai wanda suka ce su ba da 20,000 a wata, 30,000. Allah Allah, suna bayarwa?
Suna bayarwa.
A'a. Alhaji Ladan, suna bayarwa?
Wayan suna bayarwa.
Wasu sun daina bayarwa. Ko? Wasu sun daina bayarwa, wasu kuma aka karya arziki ce. Haka aka ce. Allah ya dawo musu da arzikinsu. To wa'annan na daga cikin abe baɗe da muke da haka ba mu da option. Ku ga muna wannan abin, ba mu da option. Yanzu wannan ku kawo taimako, ku kawo taimako ɗin nan da muke yi, mun kusa zuwa gabar da za a daina. Duk wannan planning ɗin da muke shine mu zo gabar da mun daina neman irin wannan mai taimakon wallahi.
Da haka yanzu za mu ƙara komawa yadda muke yi. Kowa zai fito da handset ɗinsa ya sa data, wanda kuma suke transfer na abin nan su yi, za a karanto. Na faɗa, in na ce kowa fito da handset ɗinsa, ko ba za ka sa kuɗi ba, ka fito da handset ɗin kai pretending kamar kai ma kana yi. An gane? Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa la yash'uruna. Amma dai ka dai fito da handset ɗinka dai ka riƙe duk yanda ake kana da shi, ka fito kawai ka riƙe, ka sa shi a gaba, kai ma ka riƙe haka. Idan ina magana kana yi, ba za mu ce wani ya ba da kaza ba, ba za mu faɗa ba, ba abin da za mu ci. Amma da Allah ka sa abu mai ƙarfi, inda hali yanzu muka samu kamar miliyan 3, yanzu za mu koma site a ci gaba da me aiki sosai kan nan. Eh? Ba a biya, in aka biya bashi gaba ɗaya kuma ba za a aiki ba. Za a sallame shi wani abu, a ƙara bashi haƙuri, a ce ya ci gaba da yin me haƙuri. Yawwa, kan da mu ma mu ci gaba da aiki. Kuma shi wa yake yin aiki? Shi fa yake yin aiki wanda aka ci bashi a wurinsa. Sai a ce gashi kuma mutum ne wallahi yanzu ka ɗauki kuɗin ma ka bashi, ba maki da kanshi ba zai je ya so wasu kayayyaki ya ci aje a shiga ba. Yana da kishin abin a zuciyarsa. Kuma ko ma'aikata ya ɗauko da ci da ku, wannan aikin na Allah ne, shi ba da riba yake yi ba. A zo a yi. Da haka a fito da handset kowa da Allah, duk kuɗin da za ku sa, inda hali 100,000, 200, miliyan 1, miliyan 2. Account ɗin ba nawa ba ne. Na farko dai Unity Bank ne. Ga account ɗin, kowa ya fito da handset ɗinsa. In baya nan aje nan. Malaka ba ko wasu a waje ko? Wayannan suna mana wayo ba. Zaradin, ka je waje ka jawo na wajen nan, mutum ɗaya kawai za ka bari a gurin, ka ce su shigo masallaci, don yanzu suna ji na ma ba za zo ba. Ka ce su shigo, aiki ya zo. Mu ci gaba? Rajin mala, mu ci gaba? Eh? Kada ku manta da awar da aka fita an samu mutum 1,800 da 'yan kai sun musulunta, 1800 plus a wannan gabar. Kun ga da'awa ce ba ma yi ko? Kuma Allah ji kan Waziri Ali Waziri, a wurin da'awar Allah masa rasuwa. Idan kun tuna lokacin da muka je ɗan Rangi, shi ya tuka me motar da'awar da ta kai mu. Shi ya je gurin kuma Allah masa rasuwa a gurin. Duk inda za a je da'awa dama shi yake tuka wannan motar ta doguwa ta Usman bin Affan ta masallacin Banex. Allah ji kansa, Allah ji kansa, Allah ya sa ya huta. Malam, 1,800 da nawa ne? 1,805 mutanen da suka musulunta. Kuma idan da za a samu malamai a kai gurin, abin zai ta me kafin shekara ta zagayo an ninninka. Amma we are not ready. To an fito da handset? Ko ba za ka yi ba, ka ɗauko handset ɗin kai pretending kai ma irin zuwa za ka sa 00. Ku buɗe app, kowa ya buɗe app, a zuba kuɗi da yawa, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, 100,000, 200,000. 00, kun sa 00 ko? 28 47 89 37. Muslim Youth in Da'awa, Unity Bank. Muslim Youth in Da'awa sunan account ɗin kenan, Unity Bank. Ku shigo, ku shigo, ku shigo. Ina so ina kallon mutane ne suna yin abu nan ɗin. Malam, shigo mana, ina so na kallon ku. Za ku iya pretending, ban da problem, ba wanda ya san za ka tura. Kowa zai iya pretending ya yi kamar yana tura, ba sai ka tura ba. Amma dai ka fito da handset ɗina kallon ka. Bari maimaita. Ka ɗauko handset ɗinka, ko da ba za ka tura kuɗi ba, ka yi kamar kana tura.
Ba wanda zai sani sai Allah. 0028478937. Ayuba, shigo mana. A shigo, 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 ina na fito na kallon ku. Shigo, duk ku shigo, ku ɗauko handset ɗinku ku buɗe, don mun fahimci muna yin wa'azin nan, 'yan can gurin ba kwa sanin muna yi. Ka buɗe handset ɗinka, ba sai ka tura kuɗi ba. Eh? A kai dai kai shuru mana, kai shuru. Batun mun ja aya yukadi'una Allah. A to baka ji aya ba kenan. O sun santa ai, yukadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakda'una illa me wa ma yash'uruna. 0028478937, Unity Bank. Name ɗin account ɗin Muslim Youth in Da'awa, Muslim Youth in Da'awa. Mu maimaita: 0028478937, Muslim Youth in Da'awa, Unity Bank, Unity Bank, Muslim Youth in Da'awa. An ƙara ka account ɗin 0028478937, Unity Bank. Name of account, Muslim Youth in Da'awa. Waye yake da matsalar network? Ko baka da shi ka ce kai ne kawai, shi kenan. Waye yake da matsalar network? Ka san lokacin za kana ƙoƙarin ka sa kuɗi sai ka ga ya ƙi shiga. Eh?
Za a iya kunna hotspot.
Ba ji ba?
Za a iya kunna.
Za a iya kunna hotspot a shi zan ma sa na sai a kunna. Ni ma nuna network ɗin ba ƙarfi gare ta ba. Mu ƙara? It's okay? Are you sure? Bari a ƙara the last one. Alhaji Ladan, a'a, shi Unity Bank ne, ai wani ba wani bankin kirki ba ne wani. Da kuka ce za ku je ku sai kayan abin nan, ya kuke kiransa?
Toilet.
Kayan toilet. Kuka je gurin Igbo za su tura kuɗi, ya ce, "Which bank you want?" Unity Bank. Ya ce, "That one na salary account na." Ah, na salary bank. Yana so ya ji bankin kirki. Ne ya ji bankin da salary ne. Yanzu shi, eh, bari mu maimaita. Ban kalle ka ba. Na za ka ɗauka da kai nake, ba da kai nake ba. In dai ka san ka sa, waɗanda na ce su taho, in ka san ka sa kuɗin nan, fita waje.
Mutum ɗaya dama na bari.
Ruwanka. Ka gani?
Ya kamata ya shigo shi yanzu.
Waye?
Ciyaman.
Bagwai?
Shi kaɗai ne.
Ai zai shigo.
Ya shigo.
Yi, ka ce shigo. Daga shi sai mai addu'a. Ka ce ciyaman ya shigo.
Hambali ma yana.
Ka ce da shi da Hambali su shigo cikin masallaci. Shi ciyama ai shi kaɗai ake karantawa.
Eh, ya cancanta.
Shi yanzu ba za a zo a ce wai za a zo ciyaman wai mu haɗa shi da me da irinmu ba. Shi kaɗai ne za a zo a ce ciyaman zauna, sai mu karanta mar account ɗinsa. Je ka kira ciyaman.
Zaharaddin wancan.
Je ka kira ciyaman. Matsalar ku musu. Ni da na ce ka ja, na san me nake ne. Lai. Alhaji Lada, yanzu ba za ka gane ko an tura kuɗi ba ko ba a tura ba.
Ah?
Yana shigowa ai.
Ah, yana shigowa?
Eh, amma dai tukuna yanzu.
Okay.
Ya fara shigowa kaɗan.
A hankali yake shigowa. Kaga Unity Bank ɗin kenan ko? Allah ya musu albarka. Mu dai in yamuri ai. Kai ka ji abin da ya faɗa, ya ce ya tuwa da asalari. Alhaji Hambali?
Ya tura.
Eh?
Ya tura a wajen.
Waye?
Alhaji Hambali.
Ya tura malam.
Ya tura.
A shi ciyaman ai shi kaɗai za a gayawa. Shi haramun ne a zo a haɗa da mutane. Ciyaman na Muslim Youth in Da'awa. Dalla zo ka zauna nan, zan karanta maka wata namba. Babu ruwanku. Abinda muka ce kowa ya buɗe hansar ɗinsa. To kuma bai kamata a zo a ce mun haɗa ciyaman da mutane ba. Kai za mu karanta maka nambar kai kaɗai. Muna da issue, kuma issue na da girma. Ana bin mu bashi, kuma mun fara aiki, kuma muna so ciyaman ka je ka ƙara ganin ginin da aka yi. Na je da wanda yake MDCN, ya je gurin, ya ce shi dai ya jima bai ga asibitin da a nan area Nasara da aka gina shi irin wannan. In karanto? Shi ciyaman ba a haɗa shi da kowa, amma in ka saci nambar ma kayi ba ka yi laifi ba. 00.
Babu babu.
Babu babu. 28
8.
47.
47.
89.
89.
37.
37.
Unity Bank. Sunan ƙungiyarka Muslim Youth in Da'awa, wanda kake wa ciyaman.
Ya fito malam.
Ya fito? To shi kenan.
Ake so a yi.
Eh?
Sa uku.
Ake so a yi.
Sa miliyan 3 kawai.
Ake so a yi.
Kuɗi za a sami yawa a ciki. Muna da problem babba na gini.
Ko kuma shi suke dariya.
Wallahi kuɗi za ka sa sosai, ciyaman.
Wani ya fara sata ba.
Duk an sa. Kowa ya sa.
To sirri ne.
A'a, kowa ya sa, yanzu kai ne ake jira ka sa kai kafin ɗin abin.
Itamu.
Misk wa fi zalika mi mutanafisuna. Da haka yanzu kai ake jira.
Ana an sa.
Ka sa ko? To ka sa, ciyaman, ka iya koma inda ka saba.